Ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Muhammad Maigari Dingyadi ya ce ma'aikatar tana buƙatar ƙarin kuɗaɗe cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 domin bunƙasa ayyukanta. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa Custom da ke kula da shiyar Adamawa da Taraba ta kama litan man fetur da ya kai 199,495. Hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS ta ce ta samarwa da 'yan Najeriya kuɗi da ya kai naira tiriliyan 21 da miliyan 600 na kuɗaɗen haraji. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wani saurayi da budurwarsa bisa zargin yin aure a wajen wani taro ba tare da amincewar iyayensu ba. A ƙarshe, a ƙasashen ƙetare za mu ji cewa hukumomin lafiya a ƙasar Uganda sun tabbatar da cewa an samu ɓullar cutar Ebola a Kampala, a babban birnin ƙasar. Kanun labaran duniya kenan da ke zuwa muku daga tashar Gani Ya Kori Ji da ke akan YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Za ku iya ci gaba da samun cikakkun rubututtuka na labaran duniya a shafinmu na yanar gizo wato www.ganiyakoriji.com. Ku kasance tare da mu. Ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Muhammad Maigari Dingyadi ya ce ma'aikatar tana buƙatar ƙarin kuɗaɗe cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 domin bunƙasa ayyukanta. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake kare kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban kwamitin majalisun dokoki da na dattawa, inda ya ce jimillar kasafin kuɗin naira biliyan 46 da aka ware wa ma'aikatan ƙwadago da samar da ayyukan yi a wannan shekarar ba zai wadatar ba wajen cimma manufofi da ake son cimmawa. Ya kuma ƙara da cewa suna buƙatar ƙarin kuɗaɗen ne wanda za a yi amfani da su musamman ma wajen gyarawa da sake ginawa da kuma samar da ayyukan yi ga cibiyoyin bunƙasa sana'o'i da ke ƙarƙashin ma'aikatar da wasu hukumomi da nufin samar da ayyukan yi ga al'umma a faɗin ƙasar nan. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa Custom da ke kula da shiyar Adamawa da Taraba ta kama litan man fetur da ya kai 199,495 daga hannun masu fasa ƙwauri a kan iyakan Najeriya da Kamaru. Shugaban hukumar Bashir Adeniyi, wanda ya jagoranci 'yan jarida domin duba kayayyakin da suka kama, ya shaidawa manema labarai cewa wannan ne karo na uku da ake kama masu fasa ƙwaurin man fetur bayan kafa rundunar Operation Weed Wild a jihohin a watan Mayun shekarar 2024. Adeniyi ya ƙara da cewa jami'an hukumar kwastam ɗin sun kama adadin man fetur ɗin ne a yayin gudanar da ayyukansu a shiyar da ke jihohin Adamawa da Taraba. Hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS ta ce ta samarwa da 'yan Najeriya kuɗi da ya kai naira tiriliyan 21 da miliyan 600 na kuɗaɗen haraji, wanda ya zarce naira tiriliyan 19 da miliyan 400 da aka yi hasashen samu a shekarar 2024 da ta gabata. Shugaban hukumar FIRS ɗin Zacch Adedeji ya bayyana haka ne ga manema labarai a ranar Alhamis a wajen taron tattaunawa akan muhimman abubuwa da hukumar tattara harajin za ta fi mai da hankali a kai domin cimma burinta a shekarar 2025. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wani saurayi da budurwarsa bisa zargin yin aure a wajen wani taro ba tare da amincewar iyayensu ba. Mataimakin babban kwamandan Hisba a jihar Kano Sheikh Mujahid Aminuddin Abubakar shi ne ya bayyana haka ga manema labarai, ya ce matasan sun yi auren ne a wajen wani shaƙatawa bayan wani da ba su da alaƙa da shi ya biya kuɗin sadakin amaryar. Hukumar ta Hisba ta ce abin da matasa suka aikata ya saɓa wa ƙa'idan addinin Islama, kuma ba za ta yarda da irin wannan lamari ya ci gaba da faruwa ba a jihar Kano. A ƙarshe, a ƙasashen ƙetare za mu ji cewa hukumomin lafiya a ƙasar Uganda sun tabbatar da cewa an samu ɓullar cutar Ebola a Kampala, a babban birnin ƙasar. Kafofin yaɗa labarai a ƙasar sun ruwaito cewa hakan na zuwa ne bayan gwaji da aka yi wa wata jami'ar kula da marasa lafiya bayan da ta rasa ranta a asibitin da ke babban birnin ƙasar a ranar Laraba, wanda kuma sakamakon gwajin ya tabbatar da ta kamu da cutar Ebola mai haifar da zubar jini. Tun da farko dai ƙasar Uganda ta yi fama da ɓarkewar cutar Ebola tsawon watanni 4 a shekarun baya, lamarin da ya haifar da mutuwar mutane 55 da suka haɗa da jami'an aikin jinya a ƙasar. Ni Hassanat Shehu Kagara nake cewa mu zama lafiya. Cikakkun labaran duniya kenan daga nan tashan Gani Ya Kori Ji da ke akan YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok.
Kazalika za ku iya ci gaba da samun cikakkun rubutattun labaran duniya a shafinmu na yanar gizo wato www.ganiyakoriji.com. A madadin babban editanmu Muhammad M.I. Sardauna, ni Hassanat Shehu Kagara nake cewa mu zama lafiya.